أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana, idan ba na manta ba, mana 24 ga watan Safar ne, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da nawa muke ga watan Turayo? 11 ga watan 10, shekara 2020. Yan uwa za su yi haƙuri, a wani uzuri ya fitar da ni, ba mu samu mun yi karatu ba. To kuma bai kamata a ce an bar gurin haka ba, ba tare da ilka'in wani abu ba haka wanda zai wa mutane amfani ba. Abin da nake so in ɗan yi ilka'i abubuwa ne da ba su da yawa, abu ne kamar haka. Abu na farko, akwai wani karatu da mutane za su ga suna yana yawo wanda aka sa Abdul ya min raddi. To wasu suna ɗauka ko yanzu ne, to ba yanzu ba ne. Wannan karatu, akwai karatu da na yi 2017 ne ko, mai suna Alfi'atul Bagiya a Kano, wanda yake da wajen awa 1 da minti 40 da wani abu. Yana da kyau mutane su nemi wannan cikakken karatun su ji yadda ta kaya. Abdul ya ji ya daddanna karatun kamar yadda yake yi wa mutane a da, ya saka ya yi raddi na wajen kusan awa 5. Wasu kalmomi da na fassara su ina sanane haka saboda a lokacin yana da ɗaliban da yake ganin sun isa za su tare dagar. Da na yi wannan lacca ɗin, sanda laccar ta yaɗu, shi da kanshi ya ga cewa fa kai, wannan matsalar fa ya kamata ya fito ya kare ta da kanshi. To tun daga lokacin da ya fito ya min wannan raddin, a har yanzu in na yi karatu bai isa ya ƙara yin raddi ba, domin shi a fahimtar sada ya ɗauka cewa ko ni ɗalibin jami'a ne, ma'ana a waje na je na yi karatu. Amma daga baya ya gane cewa a'a, ta inda yake ganin ya kwankwada a gaban malamai ya zauna ya karatu, to ta nan muwa muka zauna muka yi karatun. A wannan shi ne. Saboda haka wasu bayan Allah waɗanda suke ta mana fatan alheri sun ga wasu ƙananan yara, jama'a sun bubbugo cewa da Allah kan mu kula su. Na ce to ai waɗannan yaran ba wai shekarun da na fara karatu ba ma, wallahi shekarun da na fara munazara kawai da mutane ta addini ya fi shekarunsa a duniya. Saboda haka yanzu sai dai gogan shi kartagin shi ya kamata ya fito, ba ɓoyewa zai je ya ba, kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da masa tahaddi. Abu na biyu, na ji Malam Abdulmutallib ya yi ishara cewa ya gode ma Allah da ba a taɓa kai shi asibitin mahaukata ba. To sai na fahimci mutumin nan kaman an kai shi asibitin mahaukata. Kuma tsakani da Allah, ga duk wanda ya san ilimi, alamomin da suke nuna cewa akwai hauka tattare da mutumin nan, ba magana yake ta ilimi ba, sun tabbata. Abu na farko, maganan hutu kifi da ya ƙaryata, ya ce babu wannan hutu da ya zo a cikin hadisi. Wannan ta kai ga Malam Abdulmutallib ya shiga hatta a kimiyyanci ya tabbatar da cewa wannan kifin akwai shi. To kun ga idan ba hauka ba, babu yadda za a yi abin da idanun mutane yana ganin sa kiri da muzu ka ce ƙarya ne, babu abin. Gari ya waye, rana ta fito, kowa na ga rana ya ganta kiri da muzu. Da zaran ka zo ka ce ka rantse da Allah ƙarya ne, wannan ba rana ba ce, to mutane sun san cewa kawai ka riga ka samu matsala sai yadda hali. Abu na biyu, ruwayan yukaddibu ba'duna ba'adan da ya madakta Bashir tahaddi, wanda su Malam Kabiru Bashir suka fito masa da cewa eh, akwai wannan ruwayar. Shi ma daga nan ya dudduka, bai ce komai ba, kawai ya wuce.
To in ba mahaukaci ba, ba yadda za a yi ka zo kai wa mutane tahaddi a gidan karatu ka ce babu abu kaza a kawo maka, gobe kuma ka sake ɗauko wata matsalan ka sake cewa babu. Wallahi mahaukaci kawai zai wannan. Abu na uku, ya zo ya yi maganin Abu Yunus Dausi, ya ce ga hadisinsa a Muslim majahuli ne, wanda na kawo masa littafi guda 10. Ya zo ya sake yin magana cewa akwai Abubakar bin Salim Al'umari, shi ma ga hadisinsa a Bukhari majahuli ne, inda wanda ya san da shi ya yi magana, na kawo masa shi ma littafi guda 10. Ya zo ya yi maganan abinci cewa an karɓi ruwa ya wannan rawun ne saboda ko ba komai wai ya daga khilafanci khalifofi ya yi ƙasa da annabi. Na kawo masa cewa akwai a littattafan gidansu inda aka nuna cewa annabi ɗalibin shi Abdulkadir Jelani ne, amma wannan matsalar saboda babansa ne ya faɗe ta, bai taɓa cewa komai a kanta ba. Sannan na ya kawo maganin cewa hadisin Umar bin Sa'ad yana Bukhari, wanda muka ce ƙarya yake yi. Umar bin Sa'ad, al-Imam al-Bukhari bai ruwaici hadisi ko ɗaya daga gurin shi ba a Bukhari. Sannan ya zo ya ce al-Imam Ja'far Sadiq, Bukhari bai ruwaito hadisi daga gurinsa ba ko ɗaya. Muka ce a Bukhari ne babu, amma al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisinsa cikin littafin Al-Adabu al-Mufrad ya ruwaito. Abinda zai baku mamaki, al-Imam Muslim a karatun da muka yi a baya na kawo gurare wanda suka kai kusan guda ainihin wato 13 wanda ya kawo hadisan al-Imam al-Jafaru Sadiq. Al-Imam Jafaru Sadiq, ku duba abin ban mamaki, idan kuka koma cikin Muslim, babu hajjatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin dogo ne wanda yake da alaka da aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko kun san cewa wanda ya ruwaito ma ahalis sunna hadisin da suke bauta ma Allah da shi ta ɓangaren yadda Annabi ya aikin hajji al-Imamu Jafaru Sadiq ne? Al-Imamu Muslim ya kawo hadisi na 1218 a wannan babin, shine hadisi na 177. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن حاتم قال أبو بكر حدثنا حاتم بن إسماعيل المدني سيسي عن جعفر بن محمد، wanda Jafar bin Muhammad ɗin nan al-Imam Jafar Sadiq yake nufi. Idan Bukhari bai kawo ba, ɗalibinsa ya kawo, Imam Muslim, ai babu matsala. Amma tare da haka yake tuhumar malaman hadisi, yana ce musu wai wato maha'inta ne, suna gaba da mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To gobe mutane su tara da safe, maganan Maliku bin Sa'a da yayi, insha Allahu a tara gobe da safe zan yi magana a kanta, za ku ji wannan magana da ya faɗa akan Maliku bin Sa'a, ya ce shi ma ba wanda ya san shi sai Anas. Za ku ji insha Allahu gobe. Maganar da nake so in yi wacce take da muhimmanci ga baki ɗaya, ina so in tunawa mutane wannan maganar da ya yi, da ya ce shi babu ruwansa da ahadis sunna. Bari ku ji.
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Yana magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Shi a nan matsalarsa take. Yana da kyau mai saurare ya gane abin da yake faɗa. Wasu daga cikin 'yan Shi'a, na samu labari dama waɗannan ƙananan yaran da wasu daga cikin 'yan Shi'a za a turo wasu su yi min raddi, za a turo wasu su nemi su zauna da ni, ba don kuma ba ana so a yi dabashin ɗina wajen wannan raddin da na fara mai in sauka daga gare shi in dena. To na riga na fahimci karatun kuma na gane karatun. To maganar da ya faɗa, ya ce shi a matsalarsa tana littattafan sunna ne. Ku fahimci cewa da gaske ya ɗauko kwangila ne ta ya ruguza sunna ɗin, domin duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi ko a ina ne, ya taɓa mutuncin manzon Allah. Idan za ka yi faɗa da su, ka yi faɗa da su duka. Yanzu kun ga cikin abin da yake yawan yi, mun sha faɗa wannan magana, bai ba da amsa ba. Da haka waɗanda malamin ma shi kanshi bai iya ƙwatar kansa ba, yaushe kuma wani zai iya ƙwatarsa?
Shehu Abdullahi Gwandu a cikin alfiyarsa da ya zo yana maganar sahabbai cikin Misbahur Rawi, sai ya ce wa hum tibaqun kulluhum udulu wa jama'an da suhimin nuqulu. Yace sahabban annabi wa hum tibaqun, dabakar su gabaki dabaka dabaka ne, amma kulluhum udulu, dukkan su adalai ne. A daidai lokacin da wasu suka faɗi wannan maganan, ya ce kuɗi aka ba su suka yi wannan magana, mutanen Sham ne. Ba mu san waye ya tsallako daga Sham ba ya ba su Shehu Abdullahi kuɗi suka rubuta wannan a littattafansu, ba ma gurare ɗaya ba, a ciki har da littafin babansa. Sai ya ce wa jamma an dausihimin nuƙulu, nuƙulu na ƙaltowa ya yi yawa daga dausihimu. Dausihimu yana nufin shine al'imam Abu Huraira. Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa, ya ce fauka ulufin khamsatin fabnu Umar fa ana sun min fauki alfain al-bahar. Kun ga sai ce fauka ulufin, idan aka ce maka sahabban da suka ruwaito hadisi sama da 1000, sai ce khamsatin, sahabbai biyar ne. Fabnu Umar, sai ya ce akwai Abdullahi dan Umar, fa ana sun, sannan sai Anas dan Maliku, min fauki alfain al-bahar, da waɗanda hadisi suke da sama da hadisi 2000. Kuma yanzu kun ga shi Abdullahi Gwandu sai ya kawo cikin waɗanda suka ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai Anas dan Maliku. Yayin da wannan mutumin ya tashi yake ta surfafa wasu Anas dan Maliku, yake nuna littafin Bukhari yana da matsala. To ko dai ya zamanto matsalan nan babu ita a wa'annan littattafan na sunna, shi yasa su Shehu Usmanu suka karantar da mutane addini akan wannan, suka yi jihadi suka koma zuwa ga Allah. Ko ya zamanto yanzu ya yi karatun da ya fi na su Shehu Usmanu nauyi, shi yasa da ya karanta Bukhari da ragowar kutub na sunna da bahasi ya gane abin da ba su gane ba. Ko ya zamanto su masu shehun sun gane amma sun ha'inci mutane ne, sun ki faɗa musu gaskiya, shi yasa ya zo ya gano abin da su ba su gane ba. To maganar da nake so in tafi a kanta, barin sake dawo da maganar shi mutane su ji. Barin
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Yana magana ne a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba, a nan matsalarsa take. Wai ya faɗa cewa shi musulmi ne kawai. Dila zai bi hanya, aka ce ya bi hankali akwai tarko, ya ce to ya ma fasa bin hanya. In ba tarko, me ya kawo maganar shi? In ba maganan cewa kwangilar shi an aka ɗauko, me ya kawo maganan cewa matsalar ka ba a littattafan sunna take ba, a littattafan Shi'a take? Bari mu ƙara sani.
Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da na ki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna, na fita daga cikinta. Sunana musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta, ba na yi, ba na yi, ba na yi.
To kun ji. To yanzu wannan littafin da ke hannuna, kun gan shi, sunansa za ka iya zumin ɗin shi masu gani su gani, Sa'adatu Azzaujaini min riwayati Amirul Mu'minina, wanda wannan littafin na Shi'a ne. Wanda ya rubuta wannan littafin, wato wannan malamin ne ya rubuta shi, shine mu'allifuhu Hassan Burhan Nasir Nasiruddin Abu Burhan. Ku duba littafin da kyau ku gani, za ku ga littafin Shi'a ne. Sannan sai wannan littafin Mustahabbatu Zuwat, Adabu Lailatu Zifaf, Hubbun Nisa wa Asaruhu ala Alhayati Zawjiyya, wannan ta'alif As-Sayyid Aliyu Ashura. Idan da Abdul Jabbar ba zindiki ba ne, cikakken ɗan iska ne, mara mutunci ne, da da gaske annabi yake karewa, irin abin da ya samu a littattafan sunna yake musu hujumi, to ya kamata yi littattafan Shi'a hujumi. Sai ya ce wai shi matsalarsa ba a littattafan sunna take ba, a littattafan Shi'a take. A ba a littattafan Shi'a take ba, a littattafan sunna take. Me nake so in ce? Cikin abubuwan da ya faɗa na sukar Anas ɗan Maliku da zaginsa, ya kawo maganan cewa Anas ɗan Maliku ya kawo hadisi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Yana zagaye matansa kowane dare. Wannan yana cikin hadisan da ya zagi Anas dan Maliku a kai, cewa Anas ya ce annabi yana zagaya matansa. Yanzu kun ga inda zan tashi in ɗauko, ba sai na ɗauko ma, ga kutubul arba nan. Wannan kafi ne guda uku: akwai at-tahzib, akwai man la yahduruhu al-faqih, sannan akwai al-istibsar, littattafan Shi'a. A wannan za ku ga cewa wannan malamin a shafi na 101 ya buɗe babu istihbabi kasarati zawjati wa kasarati itiyanihinna bi ghairi ifradin, babin da ke magana yawaita mata da kuma yawaita zuwa a sadu da su ba tare da wuce gona da iri ba. Sai ya kawo hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin wasa'il cewa man arada al-baqa wala baqa falyubakir al-ghada. Wannan ba mu da alaka da shi. Ya kawo cewa annabi ya faɗa yake cewa ta'allamu min dik khamsu khisalin: muhafazatahu ala awqati salati wal ghairati was sakha was shaja'a. To bayan da annabi ya ce ku koya daga addinin ku, akwai kiyayewa akan lokutan sallah da kishi da kuma kyauta da jarumta, sai ya kawo wa kasaratu turuqati, da yawan turuqa shine afka wa mace wajen ka sadu da ita. Sannan ya sake kawowa a cikin wannan gashi nan cewa Muhammad bin Yaqub bin Muhammad bin Yahya an abihi bin Muhammad an Ali bin al-Hakam an ibn Hisham bin Salim an Abi Abdullahi qala, yake cewa inna Ababakar wa Umar atiya Ummu Salma. Abubakar da Umar sun zo wajen Ummu Salma, fa qala, suka ce laha, gare ta, ya Ummu Salma, ya ke Ummu Salma, innaki qad kunti inda rajulin, kin kasance da kina hannun wani mutum, ma'ana wani mutum yana tare da ita a da wanda ba annabi ba. Fa kaifa rasulullahi min dalika? To yanzu da kike da alaka da annabi, me bambanci wajen alakar ku da aure? Wai Abubakar da Umar ne suka zo suna wa na Ummu Salma wannan tambayar. Fa qala, sai take ta ma huwa illa ka sa'irir rijali, ai shi ma annabin da na zo na tarar ai daidai yake da ragowar mazaje. Ila an ƙala, har izuwa inda yake cewa fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ji Ummu Salma ta faɗi wannan sai ya fushi. Sun maƙala, sannan sai ya ce falamma kana fi sahari, lokacin da lokacin sallar asuba yayi, lokacin sahur, ahabata Jibrilu bi safhatin min aljanna kana fiha harisatun, sai Jibrilu isa ko da wani ɓangare na Harisa. Harisa shine ta'amun yutbaqu min ad-daqiqi ko min al-qayhi al-madquq wal lahm, abincin da ake hadawa wato a dafa da alkama da gari da nama. Faƙala, wai sai mala'ika Jibril ya ce ya Muhammad, hadhihi amila halaka al-hurul in, wannan abincin da kake gani ‘yan matan hurul in ne suka sana'anta shi. Fa kulha anta wa Ali, ka ci wannan abincin da kai da Ali, wa zuriyatu kuma da zuriyaku, fa innahu la yusluhu an ya'kulaha ghayrukum, duk wani wanda ba ku ba Ahlul Baiti bai kamata ya ci ba. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Aliyun wa Fatimatu wal Hasan wal Husain, sai manzon Allah ya zauna, al-Imam Hasan a Ali ya zauna, a Fatima ta zauna, Hasan ya zauna, Husain ya zauna. Fa akalu minha, sai suka ci daga ciki. Fa u'tiya Rasulullahi fil mubada'ati min tilkal akala, sai aka ba annabi daga wannan abincin da aka kawo daga gidan aljanna quwwata 40 rajulan, ƙarfin mutum 40 wajen jima'i. Fakana idza sha'a gashiya nisa'ahu kullahunna fi lailatin wahida, sai ya zamanto annabi idan ya so yana zuwa ya sadu da matansa gabaki ɗaya a dare ɗaya. Wannan ita ce maganar da Anas ɗan Maliku irwaito, ya zagi Anas ɗan Maliku, ya ce Anas ya ci mutuncin annabi. Wannan kuma shine abin da su ma a littattafan Shi'a akwai, amma sai ya ce babu ruwan shi ko da akwai irin wannan matsalar a littattafan Shi'a, a ina yake da matsala? A littattafan sunna. Daga nan za ku gane wannan mutumin ba annabi yake karewa ba, wannan mutumin zindiki ne, mulhidi ne, ya ɗauko kwangilar ruguza addinin musulunci ne.
Sannan kuma kamar yadda na faɗa, mutane su jira mu gobe. Wannan kun ga littafin Shi'a ne, kuma wannan ruwayan da na kawo ga littattafan su nan a baya, akwai ruwayoyin a ciki. Da haka maganar da na faɗa yanzu, wannan shine abin da ke ciki. To inda a ce Allah ake nufi, da ya ɗauko littattafan sunna ya ce akwai matsala, sai ya ɗauko littattafan Shi'a ma sai ya ce da Shi'ar da sunna duk yana faɗa da su dan akwai maganar cin mutuncin Annaba a ciki. Ku kalli wannan ruwayan yadda ta zo a littafin Shi'a, amma sai ya ce shi bai da matsala a littafin Shi'a. A ina yake da matsala? A littafin sunna. Yana so su ya ruguza ta, kuma ta fi ƙarfinka. Sannan abu na ƙarshe, ba na son karatun ya tsawo, shine muna ci gaba da yi masa tahaddi, muna faɗa masa maganganun da yake faɗa, in dai shi rajulun ne, mutum ne shi da gaske, ya zo. Ba za mu gushe ba muna gayyatarsa ya zo a tattauna da shi a dan ya kara aƙidarsa. Matsauracin banza, maƙaryacin banza, maha'inci, maciyin amanar addini, wanda ko amana bai ita wajen nakali, wanda zai zo yi ƙarya abin da babu ya ce akwai, shine kuma zai zo yana buɗe baki yana magana akan addini. Wannan shine saƙon da nan faɗa. Kuma daga cikin duk wanda yake ganin ya shirya zai ba malamansa kariya, yanzu gashi nan matsalar da yake tuhuma a littafin sunna akwai a littafin Shi'a, kuma tare da haka sai ya ce shi babu ruwan shi. Irin wannan matsalan ko da akwai ta a littafin sunna, to shi ba ta sunna ba, ko da akwai ta a littafin Shi'a, to shi ba ta Shi'a yake yi ba, a'a, sunnar Annabi yake so su ya ruguza. Kuma sunna ta fi ƙarfin ka wallahi. Waɗanda suka fika duk wani abu na shubuha da bala'i, wannan sunnan sun batta daram da kyau, kai ma haka zaka haƙura ka batta daram da kyau. Kuma duk wani matsayaci da ya taso wa sunna, ma dama muna da rai, za mu iya abin da za mu yi da izinin Allah, ba zai kai labari ba sai ya wulaƙanta. In mutum tattaunawa yake ji, ga magashi yawwa, wannan shine. Saboda haka ba mu gushe ba muna aika maka goron gayyata, muna ce maka mau'idukum yawmuz zina in ka isa. Wannan shine abin da zan faɗa. Yan uwa, ku jira mu sai gobe kuma za ku ji maganan Maliku bin Sa'ata. Allah subhanahu wa ta'ala yi mana albarka ga baki ɗaya. A yi haƙuri, na gama program ɗazu akan Muhammad bin Abdulwahab a shafin sarki, na fita kuma wani uzuri ya sa ban iya dawo ballanta na mu fara karatu ƙarfe 8:30, sai gobe idan Allah ya kai mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.